Hadisi na 834, ci gaban littafin Mukhtarul Ahadith. Qala Allahu ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce. Wannan hadisi ne kudusi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine rawi na hadisin. Wa man azlamu, babu mutum ɗaya mafi zalunci mimman zahaba ya khuluqu khalqan, fiye da wanda ya tafi yana ƙirƙirar halitta ka khalqi, kamar irin halittata. Ya zana mutum ga shi, ga ido, ga hanci, ga waye, lafiya lau. Falyakhluqu habbatan, nan ana magana ne a haƙƙin masu sassaƙa gunki, abin banza, shirme, ya zama shine abin bauta, ko a ƙirƙiri wata saniya, ko a ƙirƙiri wata bishiya, fidda ta sanka-sanka, ga saiwoyi, ga gangar jiki, ga rassa, ko da halitta ce ta Allah. Fal yakhluqu habbatan, kai ka san ba za su iya ƙirƙirar halitta irin ta Allah ba, ba za su iya ba. Sai abin da za su yi na shirme ne. Abin da suka ƙirƙira ma bai san an ƙirƙire shi ba, balle a dawo babin yi masa bauta, bai san ana yi ba, bai sani ba. Ghafil ne amma ya'malun. Shi ko Allah, wa ma huwa bi ghafilin wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun, amma ya'malun. Allah baya gafala game da aikin kowa. Allahumma ighfir lana wasturna. A gani in halitta ce ta gaske, falyakhluqu habbatan, to su halicci ƙwaya mana, ƙwaya su yi ta in za su iya. Aw liyakhluqu dharratan, ko kuma su halicci ƙwayar zarra. Wane mutum? Aw liyakhluqu sha'iratan, ko kuma su halicci ƙwayar sha'ir. An ce nau'in sha'ir yayi kama da kalar shinkafa, mu dai nan yankin babu ita. Rahul Bukhari wa Muslim. Ba mai iya yin halitta irin halitta Ubangiji, sai dai a wani abu na shirme na daban. To inda za ka gane wanda ya ƙirƙira wannan halitta shi ba Allah ba ne ba. Allah shi kaɗai ke yin halitta ta hakika mai rai, mai numfashi. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, hakika ni na haramta yin zalunci a kankin kaina. Waja'altuhu muharraman bainakum, wata ruwaya yakan zo waja'altuhu bainakum muharrama, nan an sami taqdim da ta'khir. Na sanya shi abin haramtawa a tsakankaninku, haramun ne in cuce ka, haramun ne ka cuce ni, haramun ne ki cuce ta, haramun ne ta cuce ki, haramun ne ki cuce shi, haramun ne ya cuce ki, haramun ne su cuce ku, haramun ne ku cuce su. Ba zalunci tsakankaninku. Duk wanda ya ƙwari wani ya aikata haram, kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai yi mummunan sakamako akan wannan. Fala tazalamu, yakan zo da fala tazalamu, kada ku zalunci junanku. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dal, dukkan ku batattu ne. Ina wanda ke ware wata firka, ya bid'antar da su, ya shirkantar da su, kai har ma ya kai su wuta, ya dora musu kaulasa, tare da duk ayyukan da ke kai mutum rahama suna yin su, suna munajati da Ubangiji irin yadda kake ko ma su fita. Wani abu ne kawai kuke da sabanin fahimta da su, shikenan ka gotar da su daga siratul mustaqim, to haka batacce ne. Kullukum dal illa man hadaitu, sai dai wanda na shiryar da shi. Fastahduni, ku nemi shiryata, ahadikum, sai in shiryar da ku. To kaji da kanka, kai ta neman Allah mai da kai hadiyan mahadiyan. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i', dukkan ku masu jin yunwa ne ko mayin wata ne, illa man at'amtu, sai wanda na ciyar da shi. Yawwa, in aka fita bakin daga wajen nema kenan, sai wanda Allah ya so zai ba abinci. Yawwa, wanda Allah ya so shi zai ni'imta da samun abin da zai sa a bakin salatinsa. Haka kuma idan ya ba da, sai wanda Allah ya so zai iya ƙoshi. Wani zai ta ci, ta ci, Wallahi dai ya gaji aji bai ƙoshi, wata lalura ce kuma ta daban. A'adana Allahu minha. Fastat'imuni, ku nemi ciyarwa ta, ut'imkum, sai in ciyar da ku. Allahumma at'imna min hububi dunya wa min thimaril janna bijudika wa mannika wa fadlika wa rahmatika. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum arin, dukkanku tsiriyantattu ne, a tsirara kuke. Kowa ina kallon laifinsa, kowa bai da tufafi a wurina. Ba kamar mu ba ne ba, in ka sa tufafi ba mu ganin jikinka. Shi ma Allah haka ne? Na ba. Illa man kasautuhu, sai wanda na tufayantar da shi. La ƙara mana sutura ta ma'ana da ta haƙiƙa. Fastaksuni, ku nemi tufayantarwa ta, aksukum, sai in tufayantar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, haƙiƙa ku kuna kusakurai dare da rana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni ina gafara zunubai baki ɗaya. Fastaghfiruni, ku nemi gafara ta, aghfir lakum, sai in yi muku gafara. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu durri, haƙiƙa ku ba za ku iya cutar da ni ba, fatadurruni, balle ku cutar da ni. Ba ku da kulumbotan da za ku ko wani saddabarin da za ku in ji a jika, ku daburta min lissafi, ku ɗora min lalura, ba za ku iya ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Walan tablughu naf'i, kuma ba ku isa ku amfane ni ba, fatanfa'uni, balle ku amfane ni. Da'ad da kuke ajiya kuke ma kanku, isti'dadi ne wa kanku dan ranar alkiyama, kuma ku za a yi sakamako da abin dan ku kuka aikata. Haka zunubanku kwata-kwata ba sa cutar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ku kuka aikata su, kuma annobar su kanku za ta afka. Shi Allah bai cutu da kuma ba, da ya ce a bari aka ki bari, da ya ce a yi aka ki. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da a ce na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin, da za su zamo mafi tsoron zuciyar ɗayanku ga Allah. Kowa ya zama kamar annabi. Ma za da zalika fi mulki shay'an, hakan bai ƙara komai a cikin mulki na ba, ban ƙara gaba ba, saboda dama ni cikakke ne, inji Allah. Wanda bai cika ba shine in wani abu ya auku sai ya ƙara matsawa, ya ƙara cika, tumbatsa. Shi dama kamili ne. Fil azal. Ya ibadi, ya ku bayna, law anna awwalakum, da a ce na farkon ku, wa akhirakum, da na ƙarshen ku, wa insakum, da mutanen ku, wa jinnakum, da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, astaghfirullah, astaghfirullah, da za su zamo mafi lalacewar zuciyar ɗayanku, ko mafi lalacewar, da za su zamo mafi lalacewar zuciyar mutum ɗaya daga cikinku, ma na ƙasa zalika min mulki shay'an, hakan bai tauye komai daga mulki na ba. Kowa ya zama tantiri na ƙarshe, kowa ya zama iblis. To shikenan, Allah subhanahu wata'ala bai da kyau da kowa. Yawwa, kowa zai gani ne a ƙwaryarsa. Ba abin da kai ma Allah wanda zai cutu, wanda zai na ƙasa, darajar shi ta ƙasa, yana nan a Allahn shi cikakke, mai cikakken zati, mai cikakken siffa, subhanahu wata'ala. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, astaghfirullah, da mutanen ku da aljanun ku, qamu fi sa'idin wahidin, da za su zamo a cikin wani wuri ɗaya, Fasa'aluni, ma'ana a tattara a wani wuri falali guda. Fasa'aluni, su roƙe ni. Fa'ataitu kulla insanin mas'alata, in ba kowane mutum abin roƙonsa, kowa ya ta shato ta. Allah ka bani aljanna guda miliyan ko biliyan kaza, kowace aljanna ka tsatsage min ita da abu kaza, sannan ka zo ka ban haka sau tiriliyan kaza, kowa ya gama. Ku gama iya lissafin da kuka yi, shi Allah ma akwai wani lissafin sama da haka a wurinsa, amma ku ɗauki kashi ɗaya cikin lissafin Ubangiji ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Fa a'taitu kulla insanin mas'alata, in ba kowane mutum abun roƙonsa ma na ƙasa zalika mimma indi, hakan bai tauye komai daga abin da ke wurina ba. Illa kama yanqusul mikhyatu, ko da kamar yadda allura take raga ne idza udkhila al-bahr, idan aka shigar da ita kogi. In ka tsoma allura cikin Bahar Maliya, cikin ruwa, ka zaro ta, in Allah da koya ne ta dan taho da wani danshi, sai dai saboda duk ƙasa ya zama na baka iya ganin shi, ko ka taɓa ba za ka ji lemar ba. To ko da kamar yadda allura ta ɗan shafo na ruwan nan ne, to ba za a shafe ma Allah wani abu daga taskokinsa ba, yanzu an tsige masa ta yi ƙasa ta faɗa. Kai, Allah ne fa, shi ma ba Allah ba ne. Ya ibadi, ya ku bayina, inna ma hiya a'malukum, dukkan ayyukanku, uhsiha lakum, na lissafe su gare ku, tun daga bullowar alfijir ko tun daga tashin ka bacci zuwa kwanciyar ka, Allah ya san aikin lada nawa kai, nawa kai dan Allah, nawa kai dan riya, nawa kai na rana, nawa kai na dare. Haka zunubi. Allah subhanahu wata'ala yana sanar da dukkan nau'in ayyukan bai. Yawma ba'athuhum Allahu jami'an fa yunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allah wa nasu. Allah zai tada bayi kakabaran alkiyama ya ba kowa labarin abin da ya ahsahu Allah. Allah ya lissafi aikin kowa, duk halittun kakaf, na farko, na tsakiya, na ƙarshe. Wannan su ko bayi sun manta, su a wurinsu an wuce wannan. Ha na abu na nan sabo fil. Summa uwaffikum iyyaha, sannan zan cika muku sakamakon su. Faman wajada khairan, wanda ya samu alkhairi a ranar alkiyama, falyahmadillah, ya gode ma Allah. Man wajada ghaira zalik, wanda ya samu wani wannan, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa. Allah akbar. Allah ka taimaka mana. Rawahu Muslim. To mu karasa shi, mu yanke shi, don yanzu za mu dinga yin rabin shafi shafi ne. To nan bai rabu ba sakamakon hadisin dogo ne. In aka ce za a ɗau rabin shafi, to hadisi ne za a yanka, a ɗebi cikin shi kuma a ɗora daga cikinsa, za a fafa shi biyu. Sai muka ɗauke shi. Yanzu ga hadisai nan guda uku ƙanƙana marasa tsayi, za mu ɗauke su matsayin darasi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين.